Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ta ɗauko ruwan kan ta juyo, ya maza ya sunkuyar da kansa. Ta ƙaraso ta miƙa mishi hannu, yasa zai karɓa, ta ji hannun shi cikin nata. Maza ta yi ta saki ruwan ya faɗa a ƙasa. Kallon ta yi tare da jan ɗan ƙaramin tsaki ya ɗauki ruwan shi. Ganin ta kasa mishi ido, ta kasa mishi maganar ɗan kwalinta ne sa ta kawai ta fita haka. Juya wanda zai yi za ta bar wajen, kawai ta buge tumbler da ke wajen, a take suka tarwatse a wajen. Ba ƙaramin rikicewa ta yi ba daga ƙafa. Da sauri za ta matsa daga wajen, ta taka ɗaya daga cikin broken glass ɗin. Wani ƙara ta saki ta tsugunna a wajen. Wani mugun kalla yake jifa mata kamar zai make ta. Ita ko duk tsorata ta saka kuka. Ganin jini a ƙafarta ne ya sa shi ajiye abincin hannunsa a gefe, da sauri ya miƙe. Tunawa da yayi da lokacin da yake ƙarami suna London and tana koya mishi homework ɗin shi, ya ɗauki blade ya yanke hannun shi da shi. Ruɗewa ta yi sosai har idonta sai da ya cika da hawaye. Ta yi mishi treating hannun har sai da ya warke tukuna ta fara barin shi yana yin abu da kanshi. Ƙarasawa inda take ya tsugunna dab da ita, har tana iya jiyo numfashin shi a fuskanta. Ga ƙanshin turaren shi ita yayi mata yawa. Hannun shi ya sa zai janyo kafar ta, ta yi maza ta janye. Tsaki yayi tare da janyo kafan yana dubawa. Glass ɗin da ya makale da kafan ya sa hannu ya cire. Wani ihu ta sa tare da kankame shi. Shiru ya ji yadda heartbeat ɗinta ke bugawa da ƙarfi. Idan ta ji zafin ya ɗan yi sauƙi, da sauri ta sake shi ta matsa baya. Ganin ta kwance a jikin shi, tashi ya koma gefen gadon ya zauna. Yunƙurin tashi ta yi ita ma za ta tafi, ta kasa. Wani ƙara ta sake sawa. Tasowa ya dawo gabanta ya miƙa mata hannu alamun ta riƙe, ya miƙar da ita. Ɗauke hannayenta ta yi, haushi ne ya sa shi sunkuyawa ya ɗauke ta cak, sai jin ta sai jikinsa. Ta ware ido ganin abin da ya yi ƙoƙarin sauka ta fara daga hannun shi. Haɗin rai ya yi sosai ya zuba mata idon shi masu kama da na masu jin bacci. Hawaye ne makale idonta suna shirin zubowa. Ce mata yi, "Still, still, ciwo kika ji, ba za ki iya tafiya ba. I'm helping. Ki tsaya in gama o ki sha mari yanzun nan. Ina wasa da ke ne?" Yana hararanta ya ƙara maganar. Shiru ta yi, ta daina ƙoƙarin saukan da take, sai dai ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yake ba. Toilet ɗin ɗakin ya shiga da ita ya ajiye ta a bakin bathtub shower, ya janyo ya kunna ruwa yana zubawa a wajen tare da sa hannu yana wanke jinin da ya fara bushewa a wajen. Rintsa ido ta yi ta dafa su saboda zafin da wajen ke yi. Sai da ya gama ya sake ɗaukan ta cak ya fito da ita daga ɗakin. Ya fito da ita ɗakin, akan kujera ya kwantar da ita. Ɗakin Abu ya shiga ya ɗauko first aid kit, dab da kafanta ya zauna ya kamo kafan ya shiga gogewa da spirit da cotton. Ido ta rintse tsabar azaba, ta riƙe hannun shi da sauri, sai kuma ta sake kuka. Hannunta da ta riƙe shi da shi ya bi da ido. Ɗauke hannun yayi daga jikin shi ya ci gaba da abin da yake yi. Zafin ne yayi yawa, ta ce mishi, "Abu, don Allah ya isa haka, akwai zafi." Duban ta ya ga hawaye take sosai, ce mata yayi, "Clean your face and close your eyes, it won't hurt. Beside, raki ne ya maki yawa." Hakan ta yi ta riƙe mashi riga har sai da ya gama dressing ciwon. Tashi ya yi daga wajen ya gyara mata kafan ta kwanta comfortably. Juyawa ya yi zai fita, ta ce mishi, "Ya Abu, don Allah ka kira min Farida." Tsayawa ya yi cak ba tare da ya juyo ba. Jin ta kira sunan shi sai da ya ji abin da take buƙata, ba tare da ya juyo ba ya ce an ki. Fita zai yi daga ɗakin kenan Farida ta shigo tana ihun, "Batul, me kika tsaya yi tun ɗazu? Ina jiran ki zo ki ga kayan da aka yi mana." It's ki bata ƙarasa ba ta yi maza ta riƙe baki ganin ya Abu a tsaye. Dariya ne kawai Batul ba ta yi ba ganin yadda ta taho ye magana a tsaye. Ta ƙarasa wajen Batul ta ce, "Me ya same ki? Aka yi kika ji ciwo har haka daga fitana? Shut up, filthy mouth, and clean up this mess kafin in dawo." Yana kaiwa nan ya sa kai ya fita. Da rara ta bisa sannan ta duba Batul ta ce, "Shi ya ji miki ciwon ko? Ai na sani, kuma in ya ga mutum ya ji ciwo ya fi kowa damuwa. Garin yaya?" Kai Batul ta girgiza ta ce mata, "Ba shi ne fa ya ji ciwon ciwo ba, ni ce na fasa tumbler da na ajiye. Dama an ce everybody will be the first victim of his own corruption. Gashi nan ni na fara ji wa ciwo." Tausaya mata Farida ta yi ta ce, "Sannu." Tambayan ta Batul ta yi, Me kike faɗa ne da kika shigo har da su?" Ta ƙarashe maganin tana mata dariya. "Kayanmu ne na dinner, ya yi kyau sosai, both the material and the style ɗin sun yi kyau sosai, sai ma mun saka tukunna." Ce mata ta yi, "Dinner sai ko? Ni yanzu ina daga kafin zuwa dinner." A ranta kuwa hamdala ta yi, ta samu rusasshen excuse da za ta ba da dan dama ba ta son zuwa. A hankali Farida ta ce, "To ni ma ba zan je ba tunda ba za ki ba." Ido ba ta wara ta buɗe baki ta ce, "Kin san me kike faɗa? Dan ba zan je ba ke ma ba za ki je ba? Ai sai in sa an ta tura ki dole, bare da ita ma za a dole ki je." Dariya Farida ta sa ta ce, "Amma I won't miss it for the world. Wasa ma nake yi, zan je, ke ma kuma zaki je, yarinya. Kamin ta bata amsa Amma ta shigo ɗaki. Ganin Batul a kwance yasa ta hanzarin karasowa inda suke. Tambayan da ta shiga yadda aka yi ta ji ciwo. Faɗa mata ta yi gaba ɗaya, sai da ta gama ta ce mata, "To yanzu ina Abu Trap ɗin? Shine dan bakin hali ya fita ya barki ke kaɗai, kuma ai kuma bai zo ya sanar da ni kin ji ciwo ba, yanzu ya fita." Amma Batul faɗa mata taimaka mata suka yi ta tashi har toilet suka je da Farida ta yi alwala ta fito, dan kaɗan take ingisawa. Sai dan Amma suka koma suka yi sallah, suka fara shirin zuwa dinner dan Amma ta ce ba abin da zai hana ta zuwa, har da ɗan hawayenta, don ba haka ta so ba. Shiri suka hawi. Bayan sun yi isha da magarba, ɗakin Amma suka zauna suna dudduba kaya. Lace ne purple mai ɗan ratsin ratsin grey mai kyau. Ɗinkin ya amshi sosai, iri ɗaya aka yi musu. Sai da suka gama Amma ta dubi Batul, "Bitti, kun yi kyau, amma babu sarƙa da ɗan kunne. Ke Farida, ya baki bata ba? Sai ki saka ke kaɗai." Hararan Batul Farida ta yi, sanan ta cewa Amma, "Amma, kin ga jewelry box ɗin ma fa a gabanta, na ce ta zaɓi wanda za ta saka, ta ƙiwa ba zai ta ƙi wai ba za ta saka ba." Amma cewa ta yi, "A'a Batul, ba zai yiwu ba, ina ka taɓa gayu babu ɗan kunne?" Miƙewa ta yi ta buɗe closet ɗinta ta fiddo wani ɗan akwati ƙarami mai kyau kamar chest box na katako. Sai da ta zauna ta buɗe shi ta fiddo wasu set ɗin ƴan kunne da sarƙa masu kyau da abin hannu da zobe na azurfa, har da agogon shi, ta miƙa wa Batul. "Ungo musu, saka wannan." A kunyace Batul ta karɓa ta saka, kamar wasu diamond ta saka haka ya dinga haske saboda tsabar kyan da ya. Sai ya ta saka, Amma ta dube ta ce, "Masha Allah, ko kefa?" Wasu mata ne suka shigo, dukansu sun yi shiga ta alfarma cikin kayansu masu kyau, har da Anta Amna a cikinsu. Zuwa ta yi kusa da Amma tana ce mata, "Amma, motocin sun zo, sun ce a shirya a fito." Ta ce, "To sai ki je ku fara tafiya, ni Sadiq ne zai kai ni, ku tafi tukunna." Farida ce ta fara fita motan farko, ta bi Batul da ke dingisawa. Kamin ta je motocin sun kare. Dawowa ce ta cewa Amma babu motocin sun tafi. A ranta tana murna, Allah ya sa babu wanda zai dawo. "Ba damuwa, bari Sadiq ya zo sai mu tafi tare." Ta ce to. Ta hau gado ta kwanta. 8:15 Sadiq ya kira Amma, ta ce mata ya iso, yana jiran ta. Wasu 'yan mata ne sun sha kyau, su ma za su wajen dinner. Suka ce mishi tafiya zai yi, ce eh, amma Amma ya zo ɗauka. Suka ce mishi tunda ita kaɗai ce bari su shiga, don har yanzu motocin suke jira su dawo gaba ɗaya. Bayan sun yi paying, saura seats ɗin gaba kawai tare da Batul Amma suka sauka. Riko da hannunta a hankali suka tawo saboda ciwon da ta ji. Sai da suka zo Amma ta ga mota a cike, ce mishi ta yi, "Sadiq, ya aka yi haka? Ina Batul ɗin za ta zauna?" "Amma ban san da Batul ba, shi yasa na ɗauke su." "Shikenan, ku je da Batul ɗin, bari in kira Alai ya zo ya sauke ni. Mutanen da ya kai ya dawo ɗauke ni." Bitta, shiga ku je. Batul da yana tsaye tana ta addu'an Allah ya sa ma kar a samu space. Cewa Amma ta yi, "A Amma, ke ki fara tafiya, ni sai a sa driver ya kai ni, ko Ahmad ne sai in kira ya kai ni." Ba ta rufe bakinta ba Amma ta hango Abu Trap yana tahowa. Cikin tafiyarsa ta kasaita yana ya nufo inda suke, yana gyara hulan gashi. Kamshin turaren shi gaba ɗaya ya baza wajen. Bai ma lura da su a wajen ba sai da ya ƙaraso ya ji muryar Amma, ya ɗago ya dubi inda suke, ya ce mishi ta, "Yauwa Abu, ka shirya ko?" Ya ce, "Eh Amma, yanzu zan wuce, suna ta jira na." Ce mishi, "To ga Batul nan, ka tafi da ita, ba na son barin ta ita kaɗai. Ai gida ni za mu tafi tare da Sadiq." Batul da kanta take sunkuya a ƙasa tana wasa da abin hannu da Amma ta bata da sai saurin ɗagowa ta dube shi. Da Amma ta ce ido huɗu suka yi da daka mata harara tare da ɗauke idon shi daga dubanta. Cewa ya ce, "Amma, sai fa na je hotel mun haɗu da su masa da sauran friends ɗina tukunna mu biya in ɗauki Aji da tafi Sadiq kawai, ke sai mu tafi tare." Amma ta ce, "Ka ji ka, ina ni ina wannan yawon da ka lissafa, gara dai ita kuje da ita kawai. Kuma ai Aji da ba dukan motar za ta cinye ba da kake cewa za ka ɗauko ta, iyaka ta zauna a gaba, Batul ɗin ta zauna a baya." Wani irin ɓacin rai ya ji gaba ɗaya ran shi, wai me yasa Amma ke son haɗa shi ne da yarinyar nan ko da yaushe? A taƙaice ya ce, "Mu je." Sannan ya juya ya nufi wajen motarsa. Amma ta ce Batul da ke tsaye, "Bitti, ku je, kin ji?" A hankali ta fara ɗingisa kafarta ta isa wajen motar. Wani tsaki ya ja gani da take tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Sabuwar Lambo ce baka ƙirin mai tint glass. Buɗe gidan gaba ta yi ta zauna, ya ga ya fusgi motar ne ya tsorata ta. Ta yi saurin sa hannunta ɗaya cikin ƙofa, ɗaya a wajen handbrake, tana neman wani abin da za ta riƙe. Jin hannunta ta yi akan nashi, da sauri ta janye nata hannun ta dafa gaban motar. Sai da suka fita tukunna Amma ma ta shiga na Sadiq suka fita. Gudu yake yi akan titi kamar shi Ya shimfiɗa. Tsabar tsoro har wani zazzaɓi ne ta ji yana son kama ta. Sanyi take ji sosai. Hannu da saka ta rage AC da ke a cikin motar. Ganin ta rage AC ne sa shi juwa ya dube ta ya ce, "How dare you? Ina miki wasa